Kwangila ce ya anso wajen Wike. Wike ya bashi kuɗi ya zo ya watsa jam'iyyar PDP ya maka taka taka. To ko mazaɓa ba zai watsa ba wallahi. Ni Usaini Jibo mai kamiya, shugaban jam'iyyar PDP, da sakatare na Sama'ila na Baba, mun kori Bello Gambo ga jam'iyyar PDP har abada. Shi da ita hata hata. Abin da ke tafi da ni wannan shiri, na ji kalaman da Bello Gambaye na zo mai da martani. Ya ce wai bai yarda da shu ya rushe shugabancin jihar Kano, ya rushe na ƙasa, shi yana kiransa a matsayin sa na shugaba. Ta yaya aka yi zama shugaba? Ana shugabancin mutum ɗaya ne? Ya tuna shugabancin jam'iyyar PDP tun daga 1990 abdu ba a taɓa yin zaɓe sahihin zaɓe irin wanda aka yi ba na wannan karan. Domin ku tara da gida gida gida, to yanzu kuma magana gida gida an yi based on cancanta. Mu ɗinnan mun zauna a mazaɓar Bichi, shugabanni da jama'a suka zaɓe ni, aka zaɓi kowa a jam'iyyar PDP wannan shugabanni. Haka mu ko muka zo muka zaɓi sauran shugabanni na local government. Haka muka zo local government da local government da ward muka zaɓi shugabanni na jiha. To kuma har a ce wai wannan zaɓe bai ba, to shi wa zaɓe shi?
Baka gani watakila ya yi la'akari da kotu da tuntuni ta yi ƙoƙari wajen soke ko kuma haramtar da shi zaɓen naku da aka yi?
Yaushe aka yi? Eh, ai kotu ma abin da ta ce zaɓen mu ya tabbata halattacce ne, kuma ta yarda da shi, duniya kuma ta yarda da shi, kuma mu muna biyayya da shugabancin Yusuf Ado Kibiya.
To amma A 'yan kwanakin nan mun ji kun fitar da sanarwa cewar kun sallami shi Bello Gambo Bichi daga jam'iyyar PDP din.
sakataren sauran shugabanni. Wannan gaskiya ne.
Wani laifi ne da har kuka ɗauki wani mataki?
Alhamdulillah, ai ya ce bai da shugabanninmu ba, ko bai da jagororinmu ba. Mu kuma mun san jam'iyyar PDP a Najeriya ba abin da bata mai ba, ta yi mai komai. Kuma da yake cewa shugabanninmu ɓarayi ne, wallahi shi ɓera ne, ya fi kowa sata.
Kamar ya kenan?
A to, kuɗaɗen mutane nawa ya cinye? Tabban ne wannan. Kaku tun da ya fito ya ce mu jam'iyyar PDP ita ce tamu, ita muka da ita, tsarin ta muke, ba ma kwaɗayi ko hangen wata jam'iyya ba ta ba. Matsawar mutum zai fito ya taɓa ta ko ya taɓa shugabanninmu, to wallahi sai mun fito bar da rai.
To amma shi zargi yake cewar fa an yi almundahana, musamman a lokacin da aka tafi zaɓen shugabannin jam'iyya a matakin ƙasa.
To yana ina aka yi? Sai ka tambaye yana ina aka yi, ya aka yi san an yi, ko ma me aka ce an yi?
Ba ya ce yana da wasu mutane a cikin su za su iya ba su labaran ba?
ka tuna To a bihirinka Duk cikakken ɗan jam'iyya baya tunanin a bashi kuɗi. Jam'iyyar PRP ya ta yi da ya ta gino gyaɗa ka za ka je ka noma ka sayar ka tafi taro ko wani abu. Barantana nan ma da aka ba mutane kuɗin shan ruwa. Ai mu a jam'iyya ba musamman wa a gina jam'iyya wai sai an ba kuɗi ba.
Shi fa ya zargi cewar an ɗauki mutane daga jihar Kano an basu akan tituna lokacin da ake wancan zaɓe, a kan titina suka kwana maimakon a ba su makwanci mai kyau.
To su ne sai gaya mai haka ko shi ya gani? To in gaya mai aka, wanda gaya mai yayi ƙarya, in kuma shi faɗa yayi ƙarya. Kowanne a hotel ya kwana, ɗaki mai kyau, ga abinci.
To amma kuma fa
Amma shi idan ya je ya ce ba haka bane, in shi gani to me hidas? Ai da sai ya ɗauka a rediyo, a waya, ya watso ya ga yadda aka yi shugabancin, ko in gaskiya ne.
To amma shi abin da yake faɗa shine duk da wancan mataki da kuka ɗauka na dakatar da shi a cikin jam'iyyar PDP.
Ba dakatarwa, kora.
To korarsa da kuka yi a cikin jam'iyyar PDP bai kori ba saboda kuma haramtattu ne a shugabancin ku.
Alhamdulillah. Ya ce?
Ya kamar yadda ya faɗa kenan.
To ina zuwa. Ai mu yanzu idan an ce mu kawo suka zaɓi mu, za mu kawo su. Shi ya kawo wanda ya zaɓe shi.
Baka gani an ce za a aiko da caretakers waɗanda za su zo su riƙe jam'iyyar?
A to muna nan muna su zo, muna nan muna jiran su. Kwangila ce ya an so wajen Wike. Wike ya bashi kuɗi ya zo ya watsa jam'iyyar PDP ya maka taka taka. To ko mazaɓar Bichi ba zai watsa ba wallahi. Ya watsa mazaɓar Bichi ne ko baratana ya tafi local government, ya tafi jiha, ya tafi ƙasa, wallahi ba zai iya ba.
Amma kuma gashi kuka fito kuke mai masa da martani idan ba zai iya yi muku barazana ba wannan
Misali, ai da bai zo ba za mu zo ba. Ai wani abu dai, ai wannan kamar hisabi ne, abin da kai shi zaka girba. In ka shuka sharrin ka sami sharrin.
To amma me yasa tun da ba ku faɗi haka ba sai yanzu kuke ganin cewar kamar duk abubuwan da yake muku a baya kuke cewa ya cutar da ku da makamantan?
To ai da mu kawaici muka ko muna bin umarnin shugabanninmu. Idan mun yi ƙurar su magana sai su ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. To mu ko na biyayya gare su. To amma da ya zo yanzu ya taɓa shugabannin nan da jagoro, dan me zamu ban mai? Shi ya faɗa.
Ka kuma ka san me ake cewa, in baki ya san abin da zai faɗa, bai san me za a mayar mai ba. Saboda ka duk irin maganganun da muka faɗa Bello Gambo, shi ya faɗa wa kansa, domin da bai faɗa ba mun ce ai da bai ce wa mu ce ba.
Yanzu dai kana so ka je ka ƙara tabbatar da cewar waccan kora da kuka yi masa tana nan daram dam?
Wannan kora ne Usaini Jibo mai kamiya, shugaban jam'iyyar PDP, da sakatare na Sama'ila na Baba, mun kori Bello Gambo daga jam'iyyar PDP har abada, shi da ita hata hata, da kuma shugabancin Kano ta Arewa da kuma shugabancin local mun kore shi, ya kuma koru. In kuma yana ganin bai koru ba, to ya bullo da wata dabarar.